Already sun yi baƙi ƙirin, yatsun gaba ɗaya sun yi baƙi, sun motse, sun bushe. Da ka san katako haka.
Allah sarki.
Sun bushe kankaran, sun yi baƙi. Ko da gani ma ba sai an faɗa ba, ba za su amfani ba.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu abubuwa guda biyu na ban tausayi wanda muka ci karo da su a lokacin aikinmu na wato ko taimakon marayu da marasa lafiya a ƙarƙashin wannan gidauniya da ɗaukacin mabiya Alfurqan Huda TV kuka asasa. Kamar da kuka sani cewa tun daga lokacin da muka fara gudanar da wannan aiki zuwa yau, muna ta samun mabukata na ƙaruwa. Wasu suka ji labarin su akwai ban tausayi sosai, wasu nasu ma tausayin ya kai ai kuka, wani ma ya wuce ai kuka sai dai ai shiru. Wani abin kaga abin da wannan gidauniyar za ta iya taimakawa ne, wani abin kaga ya fi ƙarfin wannan gidauniya sai dai wata babba kuma. To haka dai muke ta yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen taimaka waɗannan bayan Allah, domin kuwa ko a jiya mun taimakawa sama da mutum biyar, yau ma kuma mun kewaya wasu waɗanda suke cikin wani hali an ɗan tattaimaka musu, duk da kasancewar muna cikin zirga-zirga kuma yanzu ta yi musu ɗinki su marayun, wanda kawo yanzu ana sa ran marayu gidaje ɗaya har gida 50 za su sami tufafi daga wannan ɗinkakkun kaya tsakanin atamfa da shadda, wacce duka da ƙarƙashin dai wannan gidauniya wacce kuka asasa, duka dai kuna da lada game da wannan ƙoƙari. Wannan fa duk bayan abinci da aka raba gidaje sama da 100, a kusan gidaje 130 ko zuwa a 144 kenan da biyar kenan ko da shida suka amfana da rabon abinci wanda wannan gidauniya ta yi, banda kuma kuɗaɗe da muke babbasu gwargwadon iko, gwargwadon yanda za a iya taimakawa. To labari na farko da za mu gabatar, wanda za mu fara gabatar da shi ne saboda shi labarin ba shi da tsayi. A wasu 'yan mata ne ƙwaya uku waɗanda su ma marayu ne, muka je gidansu muka samu mahaifiyarsu a kwance, ba ta da yanda za ta yi, tana cikin wani hali, hawan jini da cututtuka dai daban-daban sun tattare mata. To suna cikin wani hali, halin da abin da za su ci ya gagare su. Wani bawan Allah da suka tuntuɓa da ya taimaka musu ya ba su kuɗi ₦2,000, amma kuma ya neme su da lalata. Ɗaya daga cikinsu ta labarta mana yadda ya neme su ta da lalata. Mu kuma da muka ji labarin abin muka ce ba za a ƙyale wannan abu ba, abu ne da za a bi sawu shi wannan matashi, mu ba za mu ƙyale shi ba. Tare da 'yan uwa da muke gudanar da wannan aiki, mun nemi ta ba mu cikakken information na shi wannan bawan Allah, kuma insha Allahu ta'ala sai mun yi ƙoƙari an ɗauki matakin da ya dace a kansa, domin irin waɗannan mutanen suna nan birjik, ba za su taɓa taimaka wani ba sai da manufa wacce take mummuna. Allah Ubangiji kyauta. To waɗannan 'yan mata da muka ambata waɗanda uwarsu take jiya, su ma yanzu halin da muke ciki mun ɗauki nauyin jiyar ita mahaifiyar da wannan gidauniya taku za a yi mata magani, sannan za a tallafa musu da abin da za su riƙa ci. Bayan nan akwai ta jaririya mai kimanin shekaru 3 wacce ita labarin ta zai zo muku daga bisani, wala Allah zan nuna muku ita. Wata wannan yarinya mun samu abin tana cikin wani hali haka, ba ta karɓar abinci, ba ta cin abinci, sai ta riƙa wani kuka mara daɗi. An kira mu an ce ga ta ita ma ga halin da take ciki. Na taka da kaina na je, kuma uwar ta alakanta abin da aljanu, inda tuni suka je suka kai ta wajen wani mai ruƙiyya, ya nemi su ba da a ba da ₦10,000 zai yi ruƙiyya. Da aka kira ni aka ce gashi ana neman tallafin 10,000 za a yi mata ruƙiyya, na ce a da ita gida. In dai abin da ya shafi aljanu ne, bari mu zo mu ma sai mu zo da masu ruƙiyya ɗin da kanmu a yi karatu. To muna zuwa ni na gani na san ba aljanu ba ne, saboda ni na san shafa aljanu da yadda take. Ina gani na san yunwa ce. Take a nan na sa aka nemo wannan milik na yara na sa aka bata, wanda da sun ce ba ta karɓa abinci amma ta karɓa. Na tambaye su sun ce kunu kawai suke iya ɗora mata. Kaga ba wani abincin kirki ba, ko babban mutum ne kake bashi abinci kunu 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 dole zai gaji. Ta karɓa ta sha wannan milik, daga bisani na ce a gaggauta kai ta asibiti, wanda an kai ta asibiti an yi gwaje-gwaje, tuni dai aka samu ma jinin ta da 15%, wanda likita ya tabbatar da cewa tana cikin haɗari, aka nemo jini aka ƙara mata, kuma a halin yanzu yarinya dai ta warware.
An rubuta allurai da magunguna tuni mun siya. Akwai tasa-tasai guda biyu da za a yi, mun ce lallai lallai ne su je a yi wannan tasa-tasai, su kawo mana katin mu nema mata magani. To wannan fa duk a ƙarƙashin wannan gidauniya taku da kuka yi ƙoƙari kuka samar. Wannan shine labari na biyu wanda muka shigo da shi, duk da bamu ambata shi a cikin record ba. Labari na uku shine labarin wata baiwar Allah mazauniyar ƙaramar hukumar Toro da ke Bauchi, ko mu ce haifaffiyar garin nan iyayenta suke, wanda duk wanda yake son bin diddigi yana iya zuwa ya neme ta. Labarin ta shahararre ne. Matar aure ce, Allah jarrabe ta da jarrabawa ta ciwon siga. Daga ciwon siga abin ya baya ga an yanke mata ƙafafuwa guda biyu da hannaye guda biyu. Zan sanya muku bidiyon da ta turo mini, ga ta nan za ku gani, ga bidiyon ta nan tana labarta mana cewa eh, ita ce, ga ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ce Ummu Salma da muka yi magana da kai a waya. To ga bidiyo na ɗin yanzu zan turo shi.
Bayan wannan bidiyo da na sanya muku, akwai hirar da muka yi da ita, a inda muka zanta ta bani labari filla-filla yadda wannan mummunar kaddara ta faɗa mata. Gabanin in sanya muku hirar, ga waɗanda suke so su ci gaba da bada tallafi a cikin wannan gidauniya, ga lambobinmu nan a rubuce a ƙasa, ga lambar asusun mu nan, sunan akawun ɗin Jaiz Bank a Abubakar Zubairu, ga lambobin nan kamar haka: 000 43 23 691. Ga wanda yake son tuntuɓar mu, yana iya tuntuɓar mu kai tsaye ta wannan lambar da muka rubuta ta WhatsApp. Kana iya aikawa idan kai magana ka ce kai ne zamu gani, lambar mu ce wannan lambar da kake gani a rubuce, da ita muke yin WhatsApp. Idan kai magana za mu yi maka reply, in rubutu kai, in ma voice note kake so za mu yi maka reply, kuma in wani ma sako kake da shi na musamman kana iya ainihin wato ko a tattauna da mu ta cikin wannan lamba ta cikin akwatin WhatsApp kai tsaye. Allah Ubangiji ya kyauta. Yanzu kuma kai tsaye bari mu ainihin wato ko sanya muku zantawar da muka yi da ita wannan baiwar Allah. Allah Ubangiji ya bata ladan wannan abu da ya jarrabe ta da shi.
Amin wa alaikum salam.
Menene sunan ki ne?
Sunana Ummu Salma Muhammad.
A wace jiha kike?
Ina jihar Bauchi a Toro Local Government.
Na menene hakikanin labarin ki da abin da ya bayi ga har an yanke maki kafafuwa da hannaye?
Eh, labari na shine ciwon siga ne ya sanadi aka yanke mun hannaye da ƙafafuna. Da farko dai ban san ina da ciwon siga ba. To sai da na samu ciki ina zuwa awo sai aka ce ai an gano ina da ciwon siga. Dama already babanmu yana da ciwon siga. Suka tambaye ni waye nawa mai ciwon siga. Na ce musu babana ne. Sai aka ce ina da ciwon siga, amma idan na haihu, idan na haihuwa ne to zai banni. Idan ai na ciki ne zai banni, idan ba na ciki ba ne to za su ɗaura ni a magani. To da na haihu na sake zuwa aka mun test na jini aka ce yana nan. To sai na fara shan magani. To da fara shan magani, na fara shan magani kwata-kwata bai kai wata ɗaya ba. Sai ciwo yau daban gobe daban, ciwo ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ko yatsuna sai su dinga mun ciwo kamar ana soka mun allurai haka.
Subhanallah.
To idan na koma asibiti suka gani dai su ce duk dai still shi sigan ne, sai ya zo ya haɗu min kuma da hawan jini. To sai suka ce dama tun da ya haɗu biyu to sai an yi da gaske.
Asibitin gwamnati kuka je ko na kuɗi?
A'a, na gwamnati ne.
Na'am.
Da na je na asibitin gwamnati aka bani gado, da hawan jinin da sigan duk suka tashi. To na samu sauƙi dai na koma gida. Kwana ɗaya biyu sai ƙafa ta fara baƙi, hannu yatsa ya fara baƙi haka. Da gani su suna canja kala, na koma na musu bayani dai suka min abin da za su iya. Na dawo gida. To kawai rannan ina tashi daga bacci yatsa na guda ɗaya na hannun dama na tsakiya sai ciwo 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 kamar kakkare haka. Za ka ce mu je mu a ba maganin kakkare, muka je aka sa maganin kakkare kamar an daɗa.
Na gargajiya ne? Na gargajiya Subhanallah.
ne? Na gargajiya.
Na'am.
To muka je mu da muka dawo ba bacci. Sai ƙafafuna gabaki ɗaya suka yi kan farce na ya haka yi kamar purple ya zo kuma ya baƙi ƙirin.
Suka yi baƙi ga baki ɗaya da hannun, sai ciwo ciwo, ba bacci ba bacci. Na koma asibiti, suka ce bayan da za su iya. Yana baƙin nan dai. Muka dawo gida, muka koma asibiti dai. Kwanciyar mu huɗu dai a nan a local government ɗinmu. To sai rannan aka kai ni asibiti, kwana na uku, a na huɗun sai babban likita ya zo. Ya zo yana gani na, sai ya ga kafafun yadda suke da hannu, sai ka hannu a ruwa, kafa a ruwa. Ana hunturu da sanyi, amma kafafuna a ruwa, hannaye na a ruwa, in ba a ruwan sanyin nan.
Na'am, ake a cikin ruwa ake saka su in ba
Eh, in ba a wannan ruwan sanyin ba, babu yanda zan yi in ji ɗan sauƙi. Ko allurai da magani ba sa yi. Ko an yi kaman ba a yi ba. Azaba kawai haka. A zaune nake kwana, kafa a ruwa, hannu a ruwa, har kankara nake sa musu. To likitan da ya zo, babban likita, ya ce gaskiya shi ba zai iya ba. Ya lura ba zai iya ba, zai yi mana transfer mu koma Jos, babban asibiti a Jos. Shine sai ya kira ƙanwata, ya kira ta, sai ya je, ashe ce mata ya yi wannan za ta iya rasa kafafunta nan da hannayenta. Yanzu zan muku, zan yi referring ɗinku ku koma asibiti Jos. Sai ta ce to. Da ta zo na ce mata, "Jummai, yaya dai ya ce za a yanke min ƙafafu ko?" Sai ta ce a'a, cewa ya dai mu koma asibitin can JUTH a Jos, sun fi ƙwararru. Shi ne ce to. Sai suka sallame mu. Da muka tattara kamu muna tawa, na ga tana kuka, nake ce mata, ya dai ce miki ƙila zan rasa ƙafafuna? Sai ta ce a'a, bai gaya min haka ba, kawai dai ina tausaya miki ne, ba kya iya tafiya. Muka fito, har nurses ɗin suka biyo mu suna, "Kar ku tafi gida, ku wuce asibiti daga nan, kar ku tafi gida." Ashe su suna ganin kaman wai ma ba zan iya kai lokacin ba.
Allah sarki.
Muka tafi, muna zuwa su ma suna, muka shiga da emergency, aka karɓe mu a JUTH a Jos, University Teaching Hospital na Jos kenan. Suka ce ma eh, suka ce za su ba mu gado. Aka ba mu gado muka kwanta, aka fara min da treatment, aka ce jini ma ya ƙare a jikina tas. Ciwon dama sai ta tsotse min jini. Na ma manta da farko ma a nan dama an ƙara min leda biyu a jini. Sai suka ce ba jini, aka nemo jini dai aka samu, aka sa hannu bibbiyu, don ba wuya ciwon sai ya tsotsa jinin, jini ya ƙare. Sai kuma suka yi gwaje-gwajen su, suka yi gwaje-gwajen su, suka to lokacin ma already ya fara barin jikina, don bana ma jin shi a jikina, ya ma mutu. To sai in suka taba, in sai su ce in rufe ido, sun taba zan ji, to in sun taba bana ji.
Na fahimta.
Suka dai gama gwaje-gwajen su, aka yi su scanning da sauransu, sai suka kira babanmu waje, babana mahaifina. Sai suke gaya mishi, suke faɗa mishi da turanci za a yanke min ƙafafu, ba zai yiwu ba. Already sun yi baƙi ƙirin, yatsun gaba ɗaya sun yi baƙi, sun motse, sun bushe. Inda ka san katako haka.
Allah sarki.
Sun bushe kankaran, sun yi baƙi. Ko da gani ma ba yi an faɗa ba, za su amfani ba. Shikenan sai aka gaya mishi, sai ya shigo. Na ga ya kifa kai haka a jikin gadona, sai na ce, "Baba, me suka ce ba?" Ya ce ba komai. Can an jima sai ya ce mun gaskiya ba zai ɓoye mun ba, bari ya gaya mun kawai ga abin da suka ce, kawai in ɗauki ƙaddara tun da ni musulma ce.
Gaskiya.
Yanda Allah ya so ya ga bawa haka ne. Tunda dai ciwon nan ba wai an tsaya da shi ba ne a gida da ya fara. To haka Allah ya rubuta, shi ne ƙaddara ta, a rungumi ƙaddara.
Gaskiya.
Ce baba, ba komai insha Allah, babu komai, ba damuwa. Suka ba mu gado muka kwanta. Ana so a yi treatment ɗin jikina in ji sauƙi kafin a yanke min, an sa rana. Aka faffaɗa wa dangi na, to kakar mu tana nan a Gashuwa, mamar shi wacce ta haifi babanmu. Da kakata tana nan a Kano wacce ta haifi mamanmu.
Allah sarki.
To ita sai suka ƙi, tsofin duk sai suka ƙi, suka ci ka a yadda a yanke. In aka yanke su, suka dai nuna fushi, shi kuma sai ya ce ba ya son abin da zai haɗa shi da su. Mu koma gida. Ta ce a nemi sallama, ba haka baran shi zai ɓaci kakanmu. Muka nemi sallama muka komo gida, wai za a yi na gargajiya.
An ka zo aka fara na gargajiya, kawai kafa sai ta fara riɓewa da hannu gaba ɗaya. Daidai inda masu a asibitin already sun yi allura dai ya tsaya inda daidai ciwon yake. Allurar ya tsayar da shi kar ya haura ya Eh, to sai daidai gun sai ya riɓe.
Ba zai wuce wurin ba.
Da daidai hannun inda ya tsaya da kafan duk sai suka riɓe. Sai fa azaba, ciwo daban yau daban gobe daban, ba bacci da ya dawo sabo dai ciwo da ya dawo sabo. Shine dai aka yi ta roƙon su dai, aka yi ta roƙon su, to ita kakanmu ta nan Kano sai ta saurin haƙura. Ta kuma kakanmu ta Yoban sai ba ta haƙura ba. Ko da haka daidai aka mai da ni dai asibitin dai. Ya je shi da kanshi, ya je Maiduguri ya same ta. Lokacin tana Maiduguri. Ya dai shawo kanta da ƙyar. To shine aka yanke min ƙafafu da hannaye.
Sarki, sannu.
Da farko an yanke ƙafafun guda biyu. Bayan wata 2 ina ta jinya, yake kaga siga. Idan gu da miki baya warkewa da wuri.
Haka yake, haka yake.
Ina ta jinya, ina ta jinya dai. To shine kuma na samu dai ƙafar ta warke, sai aka zo aka yi na hannun. To hannun ne ma ya ɗan bamu matsala, muka daɗe a asibiti don mun kai sama da shekara 1 ma a asibitin.
Kafin ya warke?
Eh, kan ya warke. To shine dai takaitaccen tarihi.
To da farko ina jajanta miki bisa wannan jarraba da ta same ki. Ina kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baki haƙuri.
Amin ya Allah.
Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya jarrabe shi da idanuwansa, misali annabi ya ce wanda Allah ya jarrabe shi da masoyansa guda biyu. Malamai suka ce idanuwa ake nufi. Allah ya jarrabe shi ya rasa idanuwa, ya yi haƙuri ya nemi lada, to makomarsa aljanna. To wannan an ba da misali ne da ido. Duk wata gaba ma a jikin ɗan adam idan ya rasa, abin da ake nema mutum ya yarda cewa jarrabawa ce. Kuma imani yana nan a zuciyarsa, bai fushi da Allah ba, to ta dalilin wannan watakila zai samu aljanna. Yawwa, wani watakila an rubuta ba shi da hanyar tafiya aljanna in ba ta wannan hanyar ba. In dai ba ta wannan hanyar ba, watakila ba za ka samu aljanna ba. To sai ki wa Allah godiya, akwai abin da Allah yake nufi. To Ubangiji Allah ya sauke.
Amin Allah.
To wassalamu alaikum.
Na gode. Wa alaikum assalam.
To ƴan uwa, kun saurari zantawa da muka yi da Ummu Salama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bata lafiya, ya kuma tsare mu daga irin wannan mummunar kaddara. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake yawan addu'o'i dai na neman tsari daga mummunar kaddara. Ya koyar da, ina ji sai na Husaini ne wata addu'a, ko Hassan ko Husaini, addu'ar neman tsari daga mummunar kaddara. Wannan addu'a da yake: Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa inna, har ƙarshen addu'a. An ce manzo sallallahu alaihi wasallam ne koyawa jikokinsa domin tsari daga mummunar kaddara. Yana da kyau mutum ya yawaita neman wannan, irin su Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzam wa min sayyi'il asqam. Irin waɗannan addu'o'in suna da matuƙar muhimmanci mutum ya yawaita yin su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kiyashe mu, ita kuma Allah ya bata lafiya, ya sa wannan abu ya zama mata sanadin shiga aljanna. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.